أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya mana arzikin sake kasancewa wannan zaure mai albarka wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan hukunce-hukuncen ibada da kuma rayuwar mu ta yau da kullum. Wanda muke duba wannan littafi na Risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qairawani, wanda kuma yake akan mazhaba ta Imam Malik rahimahullah. Idan ba a manta ba, kamar yadda muka yi alƙawali a zaman mu na 42, mun ƙarƙare da babin wato da yake magana akan azumi da abin da ya biyo bayan azumi, wato itikafi, wanda yau insha Allah kamar yadda muka alƙawari za mu shiga sabon babi da zai magana akan ɗaya daga cikin rukunin musulunci, wato zakka, wato rukuni na huɗu. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce babun fi zakati al-aini wal harthi wal mashiya wa ma yakhruju min al-ma'dini wa dhikru al-jizyati wa ma yu'khadhu min tujari al-ahli zimmati wal harbiyina. Malam ya ce babi ne da zai magana akan zakka ta kuɗi tsaba da kuma zakka ta kayan gona da kuma zakka ta dabbobi da abin da ake bayarwa na ga wanda ya yi tuna ta ma'adani kuma ya kai nisabi, shi ba sai shekara ba game da za mu ji, da kuma abin da ya shafi haraji ko kuma jizya waɗanda kafirai ke biya idan suna zaune a ƙarƙashin gwamnatin musulunci. Ba an ce su musulunta ba su musulunta ba, to amma za su riƙa biyan haraji kuma sai su biya ga manya kaɗai, banda yara kuma banda mata. Na'am, wa ma yu'khazu min tujaril ahli zimmati, da abin da ake ansa na harajin kasuwanci ga kafiran da su ma ba su yadda su yi musulunta ba kuma suna shigowa cikin garuruwan musulmai su yi kasuwa, wato kafiran amana kenan, abin da ake ansa daga gare su. Wal harbiyina, da kuma kafiran da akwai yaƙi a tsakani, amma saboda muhimmancin kasuwa za a iya zuwa garin su a wo sayayya, za su iya zuwa garin musulmi su yi sayayya ko su sayar. Iyaka dai akwai ƙa'idoji da abubuwan da ba za a iya sayar musu ba, kuma ba za a iya saye daga gare su ba, kuma ba za a yadda su kawo shi ƙasashen musulmi ba, kamar abin da ya haramta musulmi su ta'ammuli da shi ko su yi amfani da shi ko su ci ko su sha. Wannan su ne abin da wannan babban babi kuma dogon babi ya ƙunsa insha Allah. Muna fatan Allah ya ba mu ikon yin abin da ke daidai, karanta ko fassara ko ƙarin bayani. Tuntuɓen harshe kuma ko kuskuren karanta ko fassara ko ƙarin bayani, muna fatan Allah ya ganar da mu, Allah kuma ya gafarta mana. Na'am. Wa zakatul aini, ita zakka ta kuɗi, wal harthi, da zakka ta kayan gona, wal mashiyati, da kuma zakka ta dabbobi, faridatun, to dukan su wajibi ne. Wannan zakka ta kuɗi tsaba, ɗan kasuwa ne, wal harsi, a'a manomi ne ya yi noman da ya isa zakka, wal mashiyati, ko makiyayi ne na dabbobin da suka halarta a ba da zakka a cikinsu, to wajibi ne ya ba da. Fa amma zakatul harthi, amma ita zakka ta kayan gona, fa yawma hasadihi, lokacin da aka girbe shi ko ranar da aka girbe. Me yasa shi aka ware su waɗancan za a ba da su a shekara, shi kuma radda aka girbe? To ashe shi noma ana iya yin shi sau biyu a shekara. To duk idan dai ka girbe amfanin gona aka buga lissafin shi ya kai nisabin zakka, to za a bayar. Kuma again ka ƙara shuka wani shi ma ya kai nisabin zakka, za a bayar. Amma saɓanin wal aini wal mashiyati bi kulli haulin marratan, amma da kuɗi da dabbobi su a duk shekara sau ɗaya za a ba da. Wala zakata min al habbi wat tamri fi aqalla min khamsati awsuqin, babu zakka ga tsaba ta kayan gona kenan ko kuma ga dabino cikin abin da ya gaza ma ausiki 5. Abin da aka noma in dai bai kai ausiki 5 ba, to ba a hidda mashi zakka. Za mu ji lissafin ausiki 5 in muka lissafa shi a yanzu insha Allah. Wa zalika sittatu akfizatin, wato shine akfizi guda shidda, wa rubu'u faqizin, da kuma 1/4 na faqiz. Wato wannan wani ma'auni ne wanda a da ƙila a ƙasar Hausa da daɗewa ana yin shi, ƙaton sako ne wanda ake da kaba kamar shigen a ce mangala ko kuma a ce sanhu, wanda sai an cika shi guda shidda, sannan da 1/4 nashi. To amma dai a ƙara fasawa, malam sai yake cewa wal wasu, abinda ake ce ma wasuƙi shine 60 sa'an bi sa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, shine sa'i 60 da sa'i irin ma'auni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa arba'u amdadin bi muddihi alaihi salatu wassalam, shine wato mudu 4 da mudin nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai dan ma'aunin da mai dan gwangwani gwangwani mai kamar bai kai kwata ba, to guda hudun shi shine sa'i. In aka zuba shi zai kai kamar cikon tiya amma bai yi soro ba. To sai an cika kamar cikon tiya bai soro ba, sa'i guda guda 60 shine ausiki ɗaya. Shi kuma shine wasaƙu ɗaya kenan. Shi kuma wasaƙu sai an tara guda biyar kenan, sannan shi ke isa a bada zakka. To kenan zaka iya cewa sa'i guda 300 shi ke isa a bada zakka kenan. To in ka maida sa'i a matsayin tiya, shine tiya 300, to amma bai kai tiya 300 ba, to shine zai kai tiya 270, bai kaiwa da 80 inda za a yi lissafin tiya. To sai ka lissafa kowace tiya ka samu buhu mai tiya 40. Ƙila in ka samu buhu biyar kana da tiya 200, sai buhu biyu tiya 40, kaga 280 kenan. To kaga kenan buhu bakwai, in kana da buhu bakwai to zaka iya bada zakka kenan, ko kuma buhu shidda da tiya 30 a wani lissafin. Amma in ma buhu bakwai aka sanya shi, to shine ya kai abin da zaka iya bada zakka, buhu mai tiya 40 kenan. Allah a'lam. Na'am, shine aka ce da mudun Nabi sallallahu alaihi wasallam shine guda huɗu, shine sa'i guda. Wa tujma'ul qamha wash-sha'ir was-sultu fi zakati, ana haɗa da alqamha alkama, wa sha'ir da sha'ir, wa sultu da sultu, duka ana haɗa su a matsayin sunfi guda a bada zakka. Fa in jtama'a min jami'iha khamsatu awsuqin, idan duka ka haɗa su duka suka kai ausuki guda biyar, falyuzakki zalika, shine falyuzakki zalika, sai mutum ya bada zakka. To cikin waɗannan kenan, wato mutum na da alkama ƙila buhu 2, yana da sha'ir ya kai buhu 3, yana da salt ya kai buhu 3, sai ya haɗa sun tashi buhu 8, to sai ya haɗa su duka sai ya bada zakka. Wa kazalika tujma'u asnaful qatniyati, haka kuma ana haɗa sunfin masu ɓanɓori, masu ɓawo kenan, kamar wake, kamar ƙuriga, kamar gyaɗa, duk sai an ɓare. To wannan su ma sunfi ne, ana haɗa su, wannan bata kai ba, wannan bata kai ba, wannan bata kai ba, zaka haɗa sai ka bada zakkarsu. Wa kazalika tujma'u asnafut tamri, haka kuma ana haɗa wato sunfi sunfi na attamr, wato na dabino. Za mu ga dabino kala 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 ne, suna da dama, to su ma duka ana haɗa su a bada zakka a cikinsu. Wa kazalika asnafuz zabibi, haka kuma sunfi sunfi na zabib, shi ma kala ne, akwai ja, akwai baƙi, gashi nan dai dukan su kalolin in mutum na da su zai iya haɗawa. Wal urdi, da shinkafa, ita ma sunfinta za a haɗa. Waddukhunu, da gero, shi ma sunfin shi da farin gero da ja da gasu nan kaloli, shi ma dai za a haɗa, sunfi ɗaya ne. Wal zuratu, haka kuma dawa da ƙaura da fara da ja da wacece duka za a haɗa. In ma masara ce da ja da dukan su dai masara za a haɗa. Kullu wahidin minha sinfin, kowane ɗaya daga cikin nan sinfi ne mai zaman kanshi. La yadummu ila akhir, ba a haɗa shinkafa a haɗa ta da masara, ko a haɗa dawa da gero a haɗa a ce ba su kai ba bari a haɗa su kai, a'a. Kowanne sai idan sunfi sunfi ne sun kai, ka noma jaddawa, ka noma fara, ka noma ƴar kaza da kaza, dukansu in aka haɗa su sun kai ausiki 5, to shikenan sun isa zakka, sai a bada zakka. Na'am, to ba a haɗa waɗansu waɗanda ba sunfi ba a haɗa shi da wani fi zakata a cikin zakka. Wa iza kana fil ha'id asnafun min at-tamri adda zakata an jami'i min wasdihi. Idan ya kasance a cikin gonarka kana da kaloli na dabinai kala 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 mai matakan daraja kala kala kala, to zaka haɗa su duka ka bada zakka daga na tsakiya. Ƙila akwai wanda mai tsada ne, akwai kuma ɗan ƙarami ne, akwai mai kaza mai kaza, to daga tsaka tsakiya daga ciki zaka bada zakka. Wa yuzakki zaituna, haka kuma ana bada zakka ta zaituni iza balaga habbuhu hamsatu ausuƙin, idan ƙwayar shi ta kai ausuƙi 5.
Ukhraja min zaitihi, to shi wannan koda ba a ba da shi a yana nan ba, saboda me? Shi wannan mafi yawanci kayayyaki ne da masana'anta ke amfani da shi, ba abinci ba ne. Idan ka ba mutum shi haka nan, to zai yi wahala iya sarrafa shi. To sai aka ce shi ana iya badawa a cikin man shi, wato sai ka je sai a matse, a matse, to man da aka samu sai a kasa shi, sai a bayar da shi a matsayin zakka. Wa takhruju minal juljalani, haka kuma ana fiddawa daga riɗi, shi ma riɗi ana fiddawa shi ma man shi ko kuma a ba da. Wa habbul fujli, da kuma wani ƙwaya ta wasu ‘'ya'yan kamar wata kankana ce, kamar yanzu a ce agushi, shi ma agushi mai ake hiddawa daga cikin shi, shi aka ce min zaitihi, daga cikin man su ake hiddawa, da shi juljalanin ɗin ƙwayar shi da kuma ta shi wannan alfujil ɗin agushi ana hiddawa daga man shi ne. Fa in ba a zalika ajza'ahu, in ma duka ka saida su babu laifi, aka ce ajza'ahu an tukhrija min thamanihi insha Allah. To wannan ya isa, ya halatta mutum sai ya saida sai ya ba da kuɗin shi. Ma'anan ba zakka irin ta 1 bisa 40 zaka ba da ba, a 1 bisa 10, saboda ai zakkai ta wannan kayan hatsin ne zaka ba da, ba zakka kuɗi bace wanda sai an shekara. Mutum ne ya noma riɗi, to riɗin gashi nan, ko ya noma wato abun agushi gashi nan da yawa, to sai ya matse, in ya matse man sai ya kasa 10, sai ya ba da wannan 1 bisa 10. In kuma ma ya saida, sai lissafa kuɗin sai ya ba da 1 bisa 10 dai, a haka zai ba da insha Allahu. Na'am, shi ne aka ce in ya saida to babu laifi sai ba da kuɗin. Wala zakata fil fawakihi wal khudari, babu zakka ga kayan lambu, ma'ana kayan lambu wato kamar kayan marmari, mangwaro ne, ayaba ne, abarba ne, saboda me? Su ba su ɗaukar ajiya. Su in ka noma su in sun kai nawa, to ba a ba da zakka a cikin waɗannan, sai dai idan kuɗi ne ka saida su hana wannan kasuwar ka ce in sun shekara wannan sai ka biya na kuɗi, ka ba da zakka kuɗi. Haka kuma duk wani abu irin su ganyayyaki, alayyahu ne, zogale ne, kabeji ne, su karas ne, su waɗannan abubuwan su ma duk ba sa cikin abubuwan da ake ba da zakka a cikinsu. Saboda me? Su waɗannan an ce ba su ɗaukar ajiya, dai inda za ka ba su ma su ɗan ɗauki wani lokaci to za su lalace. To kuma insha Allahu ina ganin za mu dakata, saboda babin da za mu shiga babi ne, ko kuma in ce ɓangaren da za mu tashi ɓangare ne da zai magana akan zakka ta kuɗi tsaba insha Allah. Muna fatan abin da makaranta muka dace da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure saboda ƙarancin sani ko tuntuɓan harshe muna fata Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya fahimtar da mu abin da ke daidai. Shi dai wannan karatu muna yin shi ne don yara da mata da kuma wato waɗanda misali ba su yi karatun ba, idan malamai suka saurara suka ji wasu kurakurai, to akwai dama don Allah a kirawo mu ko kuma a tura mana saƙo ta wannan kafa ta yadda za mu ga saƙon kuma mu ga gyaran don mu dawo mu gyara don gyaran ya amfani al'umma. Muna fatan Allah ya fahimtar da mu gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.